Ƙoƙarinsa na ƙara haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar PDP. A ranar Asabar da ta gabata, sakataren jam'iyyar na yankin Arewa maso yamma na riko, Alhaji Baba Kasim Ibrahim, ya shirya wani ƙwarya-ƙwaryen taro tare da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa domin tattauna wasu muhimman batutuwa tare da buɗe sabon sakatariyan wannan jam'iyya na yankin Arewa maso yamma a kan titin Gwanja Road kusa da Raba Road a cikin garin Kaduna. To, shirin Gari ya Waye mun halarci inda aka gudanar da wannan taron. Bayan kammala taron ne mun keɓe wasu daga cikin shugabannin wannan jam'iyya na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, inda muka ji ta bakin su.
Sunana Alhaji Awali Muhammad, wanda aka fi sani da suna Branko, kuma ni ne chairman PDP na karamar hukumar Kaduna ta Arewa. Mun zo ne don mu kawo wa shi Northwest Zone Secretary ziyarar girmamawa da kuma ganin sabon waje da Allah da ikonsa da yasa suka samu. To kuma ganin wannan waje ya fito daga karamar hukumar mu ne, sai muka ya dace da mu zo mu kawo mai ziyara, mu ga waje, mai masu kuma fatan alheri, da fatan kuma Allah sa yadda suka zo wannan ofis sabo, Allah ya sanya kuma ci nasara a cikin shi.
Ni suna na Bilkis Suleiman Numan Lidan Kaduna North Local Government. Mun zo gurin babanmu ne mu taya shi murna akan wani abu ne muka zo muke bin shi da fatan alheri. Daga riƙon ƙwarya Allah ya sa ya zarce ya zama yana ɗaya daga cikin wanda zai wakilci zone ɗin nan a zone 7 insha Allah.
To, suna na Honorable Hussein Tanimu Dari, shugaban matasa na jam'iyyar PDP na karamar hukumar Kaduna ta Arewa. Muna so mu amfani da wannan dama, tunda wannan ofis yana wakiltar jihohi ne guda bakwai, da mu gaya wa duniya lalle jam'iyyar PDP da yardan Ubangiji wannan kaɗan ne daga cikin shirye-shiryenta na ganin cewa in Allah da mun karɓi mulki a hannun waɗannan mutane. Saboda haka muna fatan su da Allah ba su wannan riko, Allah ya taya su riko.
Sunana Honorable Victor Barau Audu, kuma mun zo mu taya shi addu'a, fatan cewa baccin wannan bayan wannan lokacin da aka tsara mishi na wannan na riƙe wannan kujera zuwa February watan 2, muna mishi addu'an Allah ya ƙara bashi dama ya ci gaba baccin wannan lokacin.
Wani matsayi ne?
Matsayin sakatare na North West Zone.
Haka shi ma mai gayya mai aiki Alhaji Baba Kasim Ibrahim ya tofa albarkacin bakinsa game da makasudin wannan taron da aka shirya.
To, alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda ka sani, ka duba ka gani, office ne muka samu muka kama na office ɗinmu na Northwest Zone. Shi yasa na kira mutane na Kaduna North Local Government, ko kuma in ce da suka ga an buɗe office ne suka kamun solidarity visits, su zo su ga office kuma su sa albarka. Shine dalilin da suka zo muka samu kaɗan tattauna don mu nuna musu cewa ƙofa a buɗe take, tunda office ne na jami'a. Duk wanda ke da taro ko wani abu da ya shafi jam'iyya, office ɗin a buɗe take, kowa zai zo ya meeting ɗin shana.
To, wannan shugabanci naka, na ji kana cewa na riko, shekaru nawa kai akan wannan kujera?
Yanzu dai yana nan tun daga April ne muke zuwa yanzu wata 7 nake kai. Dama akwai zaɓen da ya kamata a yi, to zaɓen bai yi ba, to wancan tenure su ya kare, shine aka samu a caretaker. To kullum an ce za mu yi zaɓe a kwanakin baya ba, wasu dalilai sun sa sake ɗagawa, aka sake ƙara mana tenure na wata 3 zuwa February 28 in Allah yarda, kafin kuma za a ba mu rana da za a sake zaɓe na dindindin.
Kenan kun kaddamar da wannan wuri ga dukkan 'yan jam'iyya a yau?
Ai wannan ofis ai ba magana kaddamarwa, duk inda kaga an buɗe ofis na jam'iyya, duk wannan jam'iyya na da haƙƙi ya zo ya walwala ciki. Misali, ko yana da taro, zai kawai ya faɗa ne cewa yana so ya taro a buɗe, so an kaddamar, don ba wani taron da za a yi na biki ko wani abu, ofis ne aka buɗe.
To, me zaka ce ma 'yan jam'iyya, musamman biyo bayan wannan kaddamar da wannan ofis da aka yi a yau?
To, alhamdulillah rabbil alamin, ina kira ga mutane mu 'yan jam'iyya, tunda wannan ofis ne kamar yadda na gaya ma na jihohi guda bakwai ne, North West Zone, amma da yake cibiyarsa tana nan a Kaduna, ya zama wajibi mu da muke Kaduna mu raya wannan ofis ɗin nan. Saboda haka ina kira ga mutanen mu na jam'iyyar PDP, duk lokacin da akwai tarurruka da ya shafi jam'iyya, ofis din mu a ofis din a buɗe take da kowa zai zuwa ya meeting ɗinsa don mu samu rama jam'iyyar mu insha Allah. Masha Allah.
To, da fatan sauran shugabanni za ku yi koyi da Alhaji Baba Kasim Ibrahim. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.